Da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Alhamis 20 ga watan ɗaya, watan Almuharram ko? Hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda yau ɗin ita ce ranar 18 ga watan takwas ko? Shekara ta 2022. Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Abu Zar Gifari da ke nan Garki a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na at-tarbiyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. Idan yan uwa ba a mance ba, wannan shine darasi na 64 ko? Har yanzu muna kan wasu gaɓoɓi muhimmai da ya dace a zaburar da matasa a kai. Me ya kamata a ɗora matashi a kai? Kamar yadda aka sani, kowace al'umma tana alfahari da matasanta ne a wajen cin nasara. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum hudan. Da haka matasa, idan alkhairi aka kawo ko ake tunkara da shi, idan aka zo da sharri ko ake tallata muwa. To don haka sai mu kiyaye. Gaba ta huɗu ko? Wa mimma yanbaghi an yatarabba alaihi shabil muslim, yana daga cikin abin da ya dace a ɗora matashi musulmi a kansa, to dai ya zamanto yana da mai mahabbata ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, ƙaunar almajiran manzan Allah, ƙaunar sahabban manzan Allah, ƙaunar ɗaliban manzan Allah, ƙaunar aminan manzan Allah. Ana ganewa? A ɗora matashi akan mai son sahabbai. To ko ba ka son abu sai ka san shi, ba ka son abu sai ka me? Sai ka san shi. Ƙwarai kuwa. Radiyallahu anhum, Allah ya yarda da sahabbai, wa ala baitihi alkiram, da iyalan gidan manzan Allah. Eh? Iyalan wa? Iyalan gidan manzan Allah. Su ne waɗanda suka haɗa jini dangantaka da shi da matansa, waɗanda suka haɗa dangantaka da shi, dangantaka ta ɓangaren jini na maza, suna cewa Alu Ali, Alu Aqil, Alu Ja'far da Alu Abbas. Ana ganewa? Malamai wannan suke tsaya su ne wato iyalan gidan manzan Allah. Su dama matan shi ba ma buƙatar dogon magana, iyalansa ne. Ko? Yawa, iyalihi, iyalansa ne, suna cikin alayensa. Matan mutum iyalansa ne. A girmama sahabbai, a girmamawa, a girmama iyalan gidan manzan Allah. Akwai mai daraja biyu, akwai wanda yana cikin alul baiti kuma yana cikin sahabbai, kamar irin su Abbas Ibnu Abdul Muttalibi, alul baiti kuma sahabi. Ana ganewa? Irin su Ja'far Ibnu Abi Talib, irin su Aliyu Ibnu Abi Talib, irin su Abdullahi Ibnu Abbas da sauransu. Iyalansa ne kuma sahabbai ne. Ummahatul mu'minin gaba ɗaya sahabban manzan Allah ne, sannan iyalan manzan Allah ne. Ana ganewa? Da haka akwai masu daraja biyu saboda sun dangana jini da manzan Allah. Akwai wanda su darajar da suke da ita su sahabban annabi ne. Jama'a mun gane abin yadda yake? To Allah ya taimake mu. Famin khasa'is ahli sunnati wal jama'a, yana daga cikin abin da ahli sunna wal jama'a suka yi fice da shi, suka kadaita, wannan su kadai ke da wannan halin. Ahli sunna wal jama'a salamatu qulubihim wa alsinatihim li ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tsarkin zukata da tsarkin harshe, tsarkin me? Zukata da tsarkin me? Harshe ga sahabban manzan Allah. Zuciyarsu Ba ta ƙin sahabi, zuciyarsu ba ta ƙin iyalan gidan manzon Allah. Ana ganewa? Ba su amfani da harshensu wajen sukar sahabbai, ba su amfani da me zuciyarsu wurin ƙin sahabbai, ba su amfani da harshensu wajen sukan iyalan gidan manzon Allah. Wannan su ne ahalus sunna. Ana ganewa? Shi yasa wasu malamai in suka tashi sa ahalus sunna sukan shigo da sufaye, dalilin ba su zagin me sahabbai. An gane wannan ai? Yadda za ka iya cewa 'yan shi'a kafirai ne, ba za ka iya cewa 'yan ɗariƙa kafirai ba ne, bai yiwuwa. Ana ganewa? Yawwa, sai dai idan mutum ya kafirci, domin usul na aƙidar sufaye ba wai sun gina shi ba ne akan kafirci, hasali ma wani bai san me ake ba. Ana ganewa ai? Kamar 'yan haƙiƙa za ka itilaƙi cewa aƙidar 'yan haƙiƙa kafirci ne, 'yan komi Allah da sauransu. Jama'a muna ganewa, aƙidar kafirci ne. Wanda ya yarda da wannan abin da ake shi ma yana cikin kafira. Kuna fahimta? Su kuma 'yan shi'a gaba ɗaya ba a ɓata lokaci kafirai ne. Wanda ma ya ɗan yi sauƙi-sauƙi to fa taƙiyya yake yi, wa taƙiyyatu kufurun. Domin taƙiyya yusirrul kufur wa yuzhirul islam. Yana sirranta kafirci ne a zuciya, yana bayyana musulunci. Kuma ma dama mutum na da itikadi da kafirci, duk wanda yake ganin Abubakar a matsayin azzalumi ko da bai furta ba yana cikin kafirai. Inda ya ƙudiri wannan a zuciya, a zuciyar shi baya ganin adalcin Abubakar. Ina so ku gane wannan. Yawwa, idan ka ji ana magana 'yan shi'a kafirai ne kaga baka iyawa, tashi ka tafi. An fahimta ai? In an wuce tiriri sai ka dawo. Idan an wuce ka dawo, ba matsala. Mu a wurinmu wanda ya sanya ƙafa maciji na sara saboda ya kare manzon Allah, mu a wurinmu ba ya taɓuwa. Abubakar fa nake magana, wanda ya taɓa shi fa mu yana cikin kafirai. Ba mu ɓata lokacinmu. Kuma yadda za mu yaƙi baƙaƙen arna haka za mu yaƙi 'yan shi'a. Jama'a ko kuna fahimta? Tsakaninmu fa da 'yan shi'a ko ba jima ko ba daɗe to sai ta ɓaci. Ƙa'ida kenan kawai. Ko dai su tuba su yi musulunci, shi ma muna yi muna sa musu ido. Ko da 'yan shi'a sun tuba fa ba yadda za mu yi da su ba. A'a, nuqaddimu rijlan wa nu'akhiru ukhra. Mu dan yadda da su sama sama, to kuma dai mu dan jin, saboda aqidatu taqiyya. Kuna ganewa? Aqida ta me? Ta taqiyya. Sahabbai ba a taɓa su. Da za a ɗora imanin mutanen duniya gaba ɗaya a mizani, tafin hannu guda, a ɗauko imanin Abubakar a ɗora tafin hannu guda, imanin Abubakar zai rinjaye imanin mutanen duniya, daga ciki da imanin Umar. Kuna ganewa? Da za a aje Abubakar gefe, a ɗauko Umar ɗan Khattabi, imaninsa a auna a skeli da imanin mutanen duniya, imanin Umar zai rinjaye imanin mutanen duniya, har da imanin Uthmanu. Kuna ganewa? Zalika fadlullahi yutihi man yasha'u. To kaji, yau a samu wasu mutane da babbaƙun kaya suna zagin Abubakar, kuma kai ka ɗauko su kana so kai musu wuri a musuluncin nan, ba dai musuluncin Annabi ba. A musuluncin manzan Allah ba kama Abubakar in ka cire manzan Allah. A musuluncin Annabi ba kamar Umar, ba kamar Uthmanu. Kuna gane matsalar? Yawa, don haka ahlus sunna wal jama'a yana daga cikin khasa'is abinda suka yi fice duniya ta yadda suna da salamatul qulub, suna da salamatul alsun, zuciyar lafiya lafiya, harshen su me lafiya lafiya dangane da taba mutuncin sahabbai, dangane da taba mutuncin iyalan gidan manzan Allah. Jama'a kuna gane wannan? Yawa, mu a wurinmu taba Aisha mai kafirci. Ana gane wannan ai? Yawa, Allah ya gyara zukatanmu. Kama wasafahumullahu azza wa jalla, kamar yadda Allah ta'ala ya siffanta su. Bayani ya riga ya gabata, ba ya daga cikin tsarin mu zagin sahabbai. Haka ne? Ba ya daga ciki. Idan aka samu wani a cikinmu ya zagi sahabbai, ko.
Ko ya soki wani sahabi, ko ya jingina shi ga wani naƙasu ko wani cin mutunci, to zai zama abin tuhuma a wurinmu, ko da kana tafiya tare da mu. Jama'a, mu a wurinmu ko da babban malami ne, ba mu yadda a ci mutuncinsa. Shine aqida Ahlus sunna wal jama'a. Daga ciki, kafin in karanta wannan aya, wasu lokuta za ga ina magana mu 'yan izala ko mu Ahlus sunna ko ba wajen yawa nake kawo wannan maganin ba, muna ɗaya daga cikin waɗanda muka rena malamanmu na addini. Ko ba ku gane ba? Muna cikin wanda muka rena malamanmu na addini. Dan kuna buƙatar misali, bari in ba ku wanda za ku gani. Kwana-kwanan nan kowa ya ga wata hatsaniya da ta faru, inda kana social media, tsakanin wasu malamai masu da'awa. An gani ko? Wasu mutane sun yi wannan magana a gabana, wanda ya sa na yi wannan magana kuma zan maimaita a gabanku. Ko menene ya faru, a matsayina wanda gemu na baki ne da kuma wanda gemunsa fari fat ne, idan dai Ahlus sunnan ne ni da gaske, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce wa ikrami dhi shaybal muslim. Haka annabi ya faɗi, da mutunta wanda yake da furfura, musulmin da ka gani da furfura. Annabi bai ce ma malami ba, cewa duk musulmin da ka gani da furfura kai me? To bai yiwa a samu wani matashi ko yana jin yayi karatu ya riƙa siffanta wani malamin addini da furfura na zagin sa. Wannan ba tsarin mu ba ne. Ko da ko malamin marin ka yayi, ko da malamin dukan ka yayi, bai cancanta kai masa haka ba. Wannan a cikin mu kawai zaka samu wannan, kuma mugun abu ne. Jama'a, muna gane wannan? Wannan ɗaya kenan. Idan kana ganin ina da aibu ko ina ganin kana da aibu don mun yi saɓani da kai, musulunci bai ban dama ba, in dai mu musulman ne ahlus sunna, in zo in kwance maka zani a kasuwa. Kun gane magana? In faɗo wasu abubuwa da kai shekarun da wasu yaran da nake faɗa mawa ma ba a haife su ba. Jama'a, ko kuna fahimta? Wannan yana daga cikin abin da bai dace ba ko ɗaya. Ina faɗa mana wannan ne, wancan ai ya riga ya faru. Yanzu mu nan wani abu ya kamata mu ɗauka. Yau da za a samu wani malami ɗan ɗariƙa ya yi wata magana a kan izala da bata dace ba, wala Allah ni da kai ba mu cikin wanda ya kamata mu ce sai dole mun abin ɗinsa, sai dai in abin ya taɓa aƙida, in mu ya taɓa shaksiyanmu. Kuna ganewa? Idan mu ya taɓa shaksiyanmu ba raddi, amma idan aƙida ya taɓa, to wannan kaga magana aƙida ba a daga kowa. Ba san ko kuna ganewa ba. Wajen aƙida, in ya taɓo abin da ya shafi aƙida ko yana rusa tarbiyya. Amma in ba wannan ba, dan ya taɓa shaksin mu to ba za mu ci ƙala ba, sai a ƙyale shi. Jama'a, muna gane wannan? Kuma akan wannan gaba, alhamdulillah, wasu ku da yawa sun kira ni. Wasu sun ce kaga bidiyon da aka yi maka raddi? Iko wa ya taimaka min raddi? Ka ce wata mata. In ce ikon Allah, wata mata ce ta yi raddin. Wannan mata da kuka kila da yawan ku kun ga bidiyo wanda take magana akan Hausa Fulani, Hausawa da me da Fulani. Zan dunkule mana saboda in warware matsala a taƙaice. Ita wannan matar da kuka ji muryarta, na farko majhulatul hal ce. Matan nan tana iya bayyana kanta kamar yadda muke bayyana kanmu yanzu. Yanzu ba gani ba, zan yi magana kuma za a ɗauke ni kuma za a yada. Ashe na bayyana kaina, kuma ni magana ta akan mimbari na yi ta, kuma aka ɗauka aka yada, ita kuma a ɓoye ta yi. Kaga akwai wani abu. Yanzu an tambaye ku ina matar take, kun sani? Ni ina nake, kun sani? Gani kusa da ku, gani tare da ku. Matar majhulatul hali ce, matar da take magana akan cewa Fulani ko jihadin ɗan Fodiyo kaza kaza kaza, ko tana zagin Fulani suna kashe mutane, duk kun ji wannan. Wannan mata arniya ce ba ma gujiya. Ku gane wannan. Ajanda ce ta Hausa wanda suka aka ribace su suka shiga cikin Kiristanci, da su ake amfani a raba kanmu. Wanda yake so ya raba Hausawa da Fulani ya riga ya makara. Ya riga ya me? Ya makara. Da wuya ka samu wani cikinmu za ka samu ko dai uba ba Fulatani ko uwa ba Fulatana. An riga an haɗe. Dama Hausa Fulani me ya haɗa su? Imani. To baka zuwa ka raba su da ƙabilanci.
Mu a wurinmu, na san cewa a can garinmu inda na baro na zo nan wurin, akwai limami Inyamuri. Bakin tasowa ta Inyamurin na musulmi ne, ya yi karatu, ahalu sunna ne, imam ne na babban masallaci. Kaga ko idan Inyamuri zai musulunta a cikinmu Hausawa, Hausa Fulani nake magana, a bashi limanci, ashe ka san mu ba kabilanci ne gabanmu. Ko ba haka ba? Kuma ba ma ganin sa a matsayin wani mutum daban. Wasu daga cikin manyan malamanmu, ku kanku kun sani, ba Hausawa ba ne, inda zan karanto su, wasu suna Kano, wasu na Kaduna, wasu na Sokoto, ba Hausawa ba ne, amma ana zuwa gabansu a yi karatu. Kenan ba ƙabilanci a cikin addininmu. Wannan mata, maganar da muka faɗa ce ta duke ta. Kuna gane wannan ai? Saboda muna kira ga musulunci. Da maganar ta buge ta sai take amfani da irin wannan maganganun. Har hoton malumanmu manya an saka a cikin bidiyo inda za ku gani. Kuma kowa an nemi a ci masa mutunci. Abin da ake so a ware Hausawa gefe, a ware Fulani gefe. Cewa ɗan Fodiyo ba Fulatani ne, ya zo ya tadda ana gwamnatin Hausawa, ya ƙwace ya ba Fulani mulki. To idan mutum baya da ilimi sai ya ɗauka da gaske ake, sai ya ɗauka abun kirki ake faɗi, wanda wannan magana ba gaskiya ba ce. Jihadin ɗan Fodiyo ba ya da alaƙa da Bahaushe, ba ya da alaƙa da wani, magana ce ta addini tsantsa. Jama'a muna gane wannan? Don haka ku manta da maganar wannan ba magujiya arniya. Ba magujiya ce arniya mai neman raba kan mutane. Kuma muna kira gare ta, idan ta cika 'ya kuma ta haifi cikin uwayenta, yadda muka bayyana kanmu ta bayyana kanta. An fahimta ai? Idan tarihi ne bata sani ba, ta zo mu bata tarihi. Mu tarihin secondary school da aka yi na cikin history ɗan Fodiyo jihad mun san ƙarya ce. Amma mu muna da tarihin ɗan Fodiyo na haƙiƙa. Eh. Jama'a kuna ganin ta inda ake bullo mana ai. Matasa kuna gani, musamman waɗanda ba ku da shekaru. Ku kiyaye akan wannan. Ƙarya ce ake yi. So ake a raba Hausawa da Fulani a matsayin mutane ne daban-daban. Mu ba daban muke ba. Yadda muke Hausa Fulani har gobe ya sunan mu Hausa Fulani. Waɗannan Fulani da kake gani yau suna kashe mutane, to ba su kaɗai ba ne. Akwai Hausawa cikin kidnappers, akwai Inyamurai cikin kidnappers, akwai Fulani cikinsu da sauransu. Jama'a kuna gane wannan? Ba mu kare wata ƙabila banda wata ƙabila, kamar yadda Boko Haram ba bare-bari ba ne kaɗai. Amma a ƙasan nan an yi lokacin da idan aka ce kai Babarbare ne, aka shiga wuri ka ce ni Babarbare ne, abin da ake kallon ka ɗan Boko Haram. Alhali 'yan Boko Haram ɗin nan ba su kai 10% ba, kai ba su kai 5% ba na bare-bari. Ashe zalunci ne a ce bare-bari 'yan Boko Haram. To yau zalunci ne a ce Fulani ne bandit kaɗai. Wannan zalunci ne. Babu irin mutumin da babu a Boko Haram. Ko da ko ana da agalabiya wanda suka fi yawa, babu irin mutumin da babu a bandit. Jama'a muna gane wannan? Sannan suwa suke kawo makamin daga waje? Su Fulanin ke kawo makamin, ko ko akwai masu kawo makamin? So nawa ake kama Inyamurai? Ina jin duk kun saurari wannan. Inyamuri yana yin muryar Fulani idan yana so a kawo mashi kuɗin fansa. Jama'a duk kun tuna da wannan? Ban san ko kun saurara ba, ba ni kaɗai na saurara ba. Aka ce ya kake yi? Ya ce ina yin muryar Fulani. Kwanan baya an kama wasu Tibabe, Tibi, kowa ya gani. Tibi ne suka sa kayan Fulani, suka kai wa 'yan uwansu hari, suka yi ɓarna, sai Allah ya sa aka kama su. Jama'a kuna gane wannan? An yi wannan a ƙasashen Yarbawa kwanan nan. Wasu mutane da suka kai hari, suka yi kisa a coci. Bayan sun yi kisa a coci, aka zargi Fulani, har ma aka kai wa Fulani hari, aka kashe na kashewa, aka ji ma wanda za a ji mawa ciwo. Su waɗannan mutanen gari haka suka ɗau mataki a hannu. Daga baya yanzu gwamnati ta fitar da report cewa an yi bincike, an gano mutanen kakaf ba musulmi. Na biyu ba Bafulatani, mutane ne daga jihohi daban-daban, daga ciki har da wannan jihar da aka yi wannan ta'addancin. Har ma MURIC, ƙungiyar MURIC, Muslim Right Concern, ta fito ta ce to tunda kun kashe Fulani kuma kun ɓata musu dukiya kuma kun ɓata musu suna, ku fito ku ba su diya. Ba an yi haka ba? Jama'a kuna fahimta? Ashe waɗannan abubuwan da ke faruwa ya kamata ya zama darasi ga hukuma, ya zama darasi ga wa? Ya zama darasi ga jama'a. Cewa wata mata ta fito ta ce mu ne malaman Fulani da muke zigawa a kashe Hausawa. Kaga wannan ƙabilanci ne bimtiyas. Ko ba haka ba? Magana ce ta ƙabilanci.
Wai malaman Fulani masu zugawa a kashe Hausawa. To kaji, don haka ya jama'a, muna da gyara kuma muna da aiki, amma abin da ya sa abin ke ba mu tsoro, ba mu ba, matasanmu kar su ɗauka da gaske ake yi. Jama'a, mun gane wannan matsala ce kafin mu kashe wata wata taso. Eh, Allah ya gyara zukatanmu. To mu ci gaba. Waɗannan sahabbai da kuke jin ana bin titi ana zagin su, su ne Allah ta'ala ce wallazina ja'u min ba'dihim, waɗanda suka zo bayan sahabbai, yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina, suna cewa ya Allah ka gafarta mana da mu da ƴan uwanmu na jiya. Ana ganewa? Idan yau mun ce Allah ka gafarta mana da ƴan uwanmu na jiya, su kuma na jiya suna cewa Allah ka gafarta mana da mu da ƴan uwanmu na jiya, abin zai koma kan wa? Kan sahabban manzan Allah. Kuna ganewa? Wannan aya tabi'ai ne ja'u min ba'dihim, allazina ja'u min ba'di sahaba, su ne wa? Tabi'ai. To su waɗannan tabi'an suke cewa rabbana ghfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil imani. Kuna ganewa? Ya Allah ka gafarta mana da mu da ƴan uwanmu da suka riga mu yin imani da kai. Ana nan sai tabi'an nan suka koma ga Allah. To sai almajiran tabi'ai, su ne tabi'u tabi'i, su kuma da suka zo sai suke cewa rabbana ghfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil imani. Kenan yanzu sun sunnanta musu me? Cewa ku yi wa na baya mai addu'a. Wannan aya tana nan har ranar tashin alkiyama. Duk mutumin kirki yana cewa rabbana ghfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil imani. Mun gane magana? Sai wala taj'al fi qulubina gillan. Ya Allah, kar ka sa mana gilli, kar ka sanya mana ƙiyayya da gaba lillazina amanu, kar ka sa mana kin waɗanda suka yi imani. Idan yau wani yana ganin cewa kai an tsananta, ya za a dubi 'yan Shi'a a ce musu kafirai ne? Haka ne? Gaskiya an tsananta, ba wasu haka suke faɗi ba. Me yasa ake cewa 'yan Shi'a kafirai? Yanzu ka ɗauki shugaban Shi'a a Najeriya, Ibrahim Zakzaky. Ibrahim Zakzaky ata ta shekara shi 80, mun ba shi 80. Ya kai? Mun ba shi. Haka ne? Yanzu ya za a yi a ce Ibrahim Zakzaky itaho ga kasasuwa duk kuna ji yana cewa Allahumma la'an Ababakarin wa Umar wa Uthman wa Hafsa wa Aisha. Wallahi tallahi, wallahi al'azim, na ji wannan ƙasar da Hausa. Ni na ji da Hausa Zakzaky yana zaune yana zagin sahabbai. Wallahi ni na ji, kuma kasasuwan sun yawo. Jama'a, muna gane wannan? Shi sa na ce arne ne. Bai yiwa ya zagi Abubakar, ba zai yiwu ba. Jama'a, muna gane wannan? A wurinsu Abubakar ɓarawo ne, a wurinsu Abubakar maha'inci ne, maciyin amana ne. Duk bai ci amanar manzan Allah ba sai da ya rasu. Mutumin da ya tafiya a ƙasa ta kusan kilomita 200 da wani abu tare da manzan Allah, rabin tafiya a raƙumi, rabi a ƙasa tare da manzan Allah. Kai wallahi hatta dabbar gidan Abubakar sai da ta taimaki manzan Allah. Dabbar gidan Abubakar ta taimaki manzan Allah. Dabbobin gidan ake korowa ta nonon su su sha suna kogo. Ɗaya daga cikin 'ya'yan Abubakar, Asma bintu Abubakarin, ita ce aka nemi abin da za a ɗaure wa manzan Allah abinci ba a samu ba, ta ɗau zaninta mai tsada ta yaga shi, ta ƙulla abinci ta kai wa manzan Allah. Ake ce mata zato nitakai ne. Mace yarinya ƙarama gidan Abubakar ta san ta taimaki manzan Allah. Ɗaya daga cikin 'ya'yan Abubakar shi yake zuwa Maka ya kwana, ya ji abin da ake tattaunawa. Idan ya tashi zai je wurinsu, suna gabas sai ya yamma, sai ya buga ya kudu, ya sake bugawa ya gabas, ya sake dawowa ya zo inda suke ya kawo musu abinci. Idan muka ce za mu yi magana kansu sai gari ya waye wallahi. Kowane hidimar da yawa annabi ta musamman ce. Kai Allah ya zaɓe kai baka daman hidimtawa annabi, ai dama ce. Allah ne ya zaɓe kai baka dama ta me? Ta hidimtawa manzan Allah.
Idan ko Allah ya zaɓe ka, ya baka dama ka hidimta wa manzon Allah, to Allah ya zaɓe ka. Mu a wurinmu mutumin kirki ne, mu a wurinmu kai babba ne. Jama'a kuna gane wannan? Shin yanzu wanda yake zagin Abubakar duk waɗannan ayoyin ya yarda da su? Kuma mu muna da tabbas mun yi wannan karatun duk ga nan kun ji a Manara da sauransu. Mutanen nan suna da ƙur'anin su fa, ba su yarda da wannan ƙur'anin namu ba. Ni na tattauna da ɗan shi'a fuska da fuska, ni da shi na kawo masa hadisin falala Abubakar cikin Bukari, ya ce Bukarinku kenan, na ce eh na musulmi. Ko ba haka ba? Ya ce Bukarinku kenan, ko ba kana nufin na ɗan Ismaila ba? Na ce ƙwarai kuwa, Bukarin nan na Muhammad Ibnu Ismail Ibnu Ibrahim Ibnu Mugira shi nake nufi, Bukarin musulmin duniya shi nake nufi. Kenan la yaqbalu minni wala aqbalu minhu, bai karɓa daga guri na, ban karɓa daga gurin shi. Kar ka ga ɗan shi'a yana, akwai wanda za ka zauna da shi shekaru ba ka gane ɗan shi'a ba ne, sai an yi sallah ka ga ya haka. Wannan da ke Allah ya tsina Abubakar, Allah ya tsina Umar, Allah, wannan shine aƙidarsu. Cewa 'yan shi'a ba su zagin sahabbai da kenan da ba Facebook, da kenan da ba social media, wani baya yarda, amma yanzu magana ga ta nan, musamman idan kana jin larabci. Mutum ne fa ya zo musulunta, bayan ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna aliya waliyallah, wa ashhadu anna ababakarin kafirun wa Umar wa huma fin nari. Raddun ala Allah kufurun. Idan Allah ya ce na gafarta ma wani, sai ka ce ba a gafarta mai ba, yanzu kawo Allah mai raddun ala Allah kufurun. Jama'a muna ganewa? In dai mutumin kirki ne kai, to ga halinka ana faɗi. Ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Ba wai su kadai ba ma, duk wani mai imani ya Allah kar ka sa mana kinsa. Kuma kai da kaga taron da ake yi na dukan ƙirjin nan na 'yan shi'a, kai ka san wannan taron da ake yi to taro ne na jahilai da wawaye. Da ka kalli yaran nan abin tausayi ne, bai ma san me ake yi ba, an ɗora shi ne kawai a kai, bai sani ba. To kaji kuma kaga kullum abin da yake zuciyarsu shine mugun nufi. Ko kwanan nan wanda ya saurari wani jawabi na shi Ibrahim Zakzaky cewa yake abin da aka yi musu sai sun rama, ko ba haka ba? To idan bai rama ba zai rame. Garin neman gira sai a rasa me. Wala taj'al fi qulubina gillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wa ta'atu nabi sallallahu alaihi wasallam fi qawlihi, da yi wa annabi da'a cikin zancensa da yake cewa la tasubbu ashabi, kada ku zagi sahabbaina. Falau anna ahadakum, da ɗayanku anfaqa mithla uhudin zahaban, zai ciyar da misalin girman dutsen Uhudu na zinari, ma balaga mudda ahadihim, bai kai matsayin mudu ɗaya na ɗayansu ba. Ka ɗauko girman dutsen Uhudu ka ba da, sahabi ya ba da ko da mudu guda ɗaya, mudun shi ya fi naka. Wala nasifa, suka ce bai kai ko da rabinsa ba. Wa yaqbaluna ma ja'a bihi alkitabu was sunna wal ijma' min fadailihim. Ahlus sunna suna karɓa abin da Qur'ani da sunna da ijma'in malamai ya zo da shi, wa maratibihim, da ainihin matsayinsu mataki mataki. Fa yufaddiluna man anfaqa min qabl al-fatahi. Su Ahlus sunna a wajen su ma sahabban hawa biyu ne. Akwai wanda ya ciyar da dukiyarsa kafin a yi sulhul Hudaybiyya. Nan fatahu ba fatahu Makka ba, sulhul Hudaybiyya, domin shi ma fatahu ne. Wa qatala, kuma ya yaƙi. Alaman anfaqa min ba'dihi, akan wanda shi ya ciyar daga baya wa qatala. Bi ma'ana suna girma, suna kaddamar da kibaru sahaba, manyan sahabbai ta fiskar rigaya. Sahabbai kala biyu ne: akwai manyan sahabbai ta fiskar shekaru, akwai manyan sahabbai ta fuskar rigaya, wayanda suka riga, ana ganewa, suke da sabiƙa, sun riga shiga musulunci, wani da shi aka faro duk wata wahala da aka sha. Yanzu Khabbabu ibn al-Arat, idan fa wasu na so su jaddada imaninsu, su sabunta imaninsu, su yi wa imani sabis, sai su zo su roƙe shi don Allah ya buɗe bayansa su gani. Shi ne wanda aka cire masa riga saboda ya yi imani da manzan Allah.
Garwashin wuta yadda ake gasa nama, sai itace ya ƙone, sai garwashin a irin gyara wutan na a shimfiɗa ta iya zafin yadda ko me aka ɗora yanzu zai bankare ga su. Haka aka ɗauki bayan Khabbabu aka ɗora akan wutan nan, ruwan jikin shi ya kashe wutan, ruwan jikinsa. To yau sai aka zo aka ce wannan shi ma kafiri ne. Wai yanzu wanda ke yawo nan kan titi wai shi ne musulmi. Ka ci irin wannan ɓatan basira. Kai wane ne kai? Ina sahabin da za a ɗauko a gabansa a ɗauki sahabi ɗan uwansa a jefa cikin tafasasshen mai, sai a wayi gari tsokar shi daban ƙashinsa daban. Ya soyu rumi-rumi, tsoka ta yi nan wurin, ƙashi ya yi nan wurin. Amma duk da haka bai wa annabi tawaye ba, kuma haka suka mutu. Kai ku sawa mutane karatun tarihin sahabbai, kuma ku nemo waɗanda za su yi tarihin da gaske, wanda in sun yi za a gane wa ake magana. Don da an soke sahabbai to malam an soke addinin. Manufa kenan. To kaji manufa ce majusiya iraniya, manufa majusiya iraniya. Allah ya gyara zukatanmu. To su dai wato waɗanda suke Ahlus sunna ga yadda suke. Wa yuqaddimuna al-muhajirina ala al-ansar, kuma suna gabatar da muhajirai akan ansaru, don muhajirai sun fi ansaru shan wahala. Su ansaru to kusan roma roma aka kwasa da su, amma muhajirai tabbas su kan sun sha wuya. Wa yu'minuna bi anna Allah qala li ahli Badar, sahabbai sun yarda cewa Allah ya ce wa mutanen Badar, wa kanu 300 wa bid'ata ashara, su 310 mutanen Badar gaba ɗaya. Allah ta'ala ga abinda ko Allah ya ce musu, i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Faɗan Badar duk wanda ya je, Allah ya ce duk abin da kuka ga dama ku je ku aikata, duk na yahe muku, ko me kuke so ku yi. Kuma a cikin su babu wanda ya lalace. Wallahi da za a gwada yau a zo a ce mu mu yi abin da muka ga dama, wallahi ni kaina nan da kake gani sai abin da Allah ya yi. Ai gaskiya ce a ce i'malu ma shi'tum. Na'am, a ce i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum, in ji wannan kalma. To kuma duk haka muke ai, sai Allah ya sa su daban mu daban. Mu abin da muke magana fa, mu liƙe da soyayyar su ranar tashin alƙiyama mu samu rahama Ubangiji, amma mun san ba za mu kai su ba. Cewa kai fa tashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Ku yi koyi, Allah ka ba mu iko. Sannan suna yin imani wa bi annahu la yadkhulu an-nara ahadun baya tahta ash-shajara. Babu sun Ahlus sunna sun yadda ba wani wanda yawa annabi mubaya'a a gindin bishiyar nan wanda zai shiga wuta. Wanda yubayi'unaka tahta ash-shajara fa alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alaihim wa asabahum fatahan qariba. Waɗannan mutanen gaba ɗaya ba wanda zai shiga wuta. Duk wannan badakalar da ake bayan shi'a fa daga baya suka zo, sai da abinci da yana tiriri za su ci. Daga baya kama akhbara bihi ko bihi nabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da annabi ba labari, bal qad radiyallahu anhum wa radu anhu, sun yadda da Allah, Allah ya me ya yadda da su. Wa kanu akthara min alfin wa arba'i mi'atin, su sun kai 1400, dubu ɗaya da nawa da 400, can ga 300. Wani kuma ya samu waccan falalar ta Badar, kuma ya samu wannan. Ana ganewa ai. In kana ji da zafin kai, akwai 'yan zafin kai fa. Umar ɗan Khattabi ɗan zafin kai ne. Ya Rasulullah, wai ko ba kan gaskiya muke bane? Ya za mu karɓi kaskanci? Kawai a buɗa. An gane ai. Umar ya ce a buɗa. Annabi ya ce a bari ya Umar. Yana aiki da umarni. Shikenan ya ce to shikenan. To kaji Umar ya ce a buɗa, kuma ba su da yawa. Wa ke son ya koma gida? Ai bai dame su ba. Sahabbai, kai malam kaji mutum yana zagin sahabbai bai san sahabbai ba, jahili ne kuma wawa ne. To kaji wa yashhaduna bil jannati liman shahida lahu rasulullah. Sahabbai suna shaidawa mutum da aljanna in dai annabi ya ce dan aljanna ne, sun yi da dan aljanna ne. To kaji kal ashara, kaman goman nan, al asharatul mubashiruna bil janna. Daga ciki kuma ko wani Thabit ibn Qais ibn Shammas wanda annabi ya ce dan aljanna ne.
Wa gairihim min sahaba, da wasu su daga cikin sahabbai. Wa yuqirruna bima tawatara bihi an-naqlu an annabi sallallahu alaihi wasallama, ko an amirul mu'minin Ali bin Abi Talib wa an gairihi. Suna tabbatar da abin da ya zo, wato babba daga babba, ta hanyar Aliyu dan Abi Talib, kai daga wasu ma ya zo, min anna khaira hadhihi al-umma. Shi Aliyu da kansa bai kawo wannan riwaya, ce babu wanda ya fi kima da daraja a wannan al'umma ba da nabiha, bayan annabinta, ya ce Abubakar. In ji Aliyu fa, sun fake da sunan Aliyu ne fa. Da Aliyu yana nan shi zai yaƙi 'yan Shi'a ya kakkashe su. Maƙaryata. Ya ce Abubakar ya fi kowa, thumma Umar, sai Umar. Wa yusallathuna bi Usman, suna ukuntawa da Usman, sai a ce to sai Usmanu. Wa yurabbi'una bi Ali, sai na huɗu a ce Aliyu, kama dallatil atharu, kama yadda ainihin asari da dama suka nuna. Wa man ta'ana fi khilafati ahadin min haula ila imma, duk wanda ya soki shugabancin ɗaya daga cikin waɗancan shugabanni, fa huwa dallun, ko fa huwa adallu min himari ahlihi, ya fi jakin gidansu bacewa. Ko gane ba? Ya fi jakin gidansu bacewa. To kaji da kaga yanayin ma rawanin 'yan Shi'a sun yi kama da jakuna. Ba abin dariya ba ne, ba mutunci ta tare da su. Mutane ne mutanen banza mala. A zauna zaman zagin bayan Allah, ana cin mutuncinsu. To kaji kuma sai ɗiba yaran mu suke, sai ɗiba yara suke ƙauye ƙauye. Wa kaza mahabbatu ahlil baiti wa mawalatihim. Hakanan soyayyan iyalan gidan manzan Allah. Kada ka kuskura wai a ce kai gefen sahabbai kake, ɗan Shi'a ne gefen ahlul baiti, kai ma ai ka faɗi. A'a, mu muna gefen sahabbai, muna gefen ahlul baiti, ba bambanci a wurinmu. Kun gane karatu? Babu bambancewa. Allah ta'ala yake cewa ko wa ina ne, wa mimma yahuddu, haka ne, ya khussu kai, ya khussu ahlul bait, wato ahlul baiti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin abin da ke gwada maka darajar iyalan gidan manzon Allah, faɗin Allah ta'ala, inna ma yuridu Allah, abin da Allah yake nufi da wasu dokokin da yakan sa a kanku ko ya faɗi wani abu a kanku, ku iyalan gidan manzon Allah, ku matan annabi, domin ayan nan ta sauka akan matan annabi ne da suka nemi su karkata zuwa ga duniya, Allah ya dawo da su ko ce to Allah yana nufin li yuzhiba ankumur rijsa ahlal bait. Allah yana so ya ainihin kore muku duk wata ƙazanta da duk wani datti, ku iyalan gidan manzon Allah, wa yutahhirakum tatahira, kuma ya ainihin tsarkake ku matuƙar tsarkakewa. Yanzu wannan aya ta sauka kan matan manzon Allah, wai kuma sai a ce matan annabi ba iyalansa ba ne. To iyalanka ne kai? Eh? Iyalanka ne? Allah yana cewa wa azwajuhu, matan annabi uwayen muminai ne. Na karatun Sheikh Dahiru Bauchi aka ce gabata malam, ga 'yan Shi'a sun ce matan annabi su ba iyayensu ba ne, Aisha ba iyayensu ba ne, ce gaskiyarsu. Ya ce sun yi gaskiya domin Aisha uwar muminai ce, su ko ba muminai ba ne. Aisha uwar muminai ce, su kuma ba muminan ba ne. To don sun faɗi gaskiya kaga shi kenan, ko ba ka ba? Mu mun yadda uwanmu ce, mu ma samu ɗin a karɓe mu a matsayin uwanmu ce. To don haka Allah ya kira matan annabi, ya kira su ahlal baiti. Inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatahira. Wannan aya siyakin ta, kaje ka duba suratul Ahzabi, ana magana kan matan annabi ne aka duro kan wannan aya. Wa kaza qawluhu ta'ala qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Annabi ya ce bana neman ku ban lada, wannan wa'azi da karantarwa ban so ku biya ni, abin da nake so almawaddata fil qurba, ku kaunaci ƴan uwana. An gane ai, ku so ƴan uwana, ku so dangina, shine abin da nake nema, almawadda. To kaji wa ijma'ul umma, kuma duk al'umma in dai mutumin kirki ne ya yadda, wa tawataratil akhbar, kai hadisai sun zo sun tabbata bi shar'i salati alaihim, cewa shari'a ce aiwa sahabbai salati, aiwa iyalan gidan annabi salati, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahabi ko wa ashabihi. To kaji Fi tashahhud sala, a ainihin tashahhud na sallah. Fa yajibu lidhalika hubbuhum, don haka ya zama dole a so sahabban annabi, a so iyalan gidansa, wa ta'zimihim, da girmama su, wa tawqirihim, da ba su daraja, wa ihtiramuhum, da ainihin ba su girma, wal i'tirafu bi manaqibihim, da ainihin faɗe, ka yadda ka faɗa da bakinka, na yadda da matsayin sahabbai. Ko da ka yadda a zuciya, kar ka yadda ka bar abin a zuciya, fito da shi a ji cewa kai na Abubakar ne, a ji cewa kai na Umar ne, a ji cewa kai na Aliyu ne, a ji cewa kai na Uthmanu ne, kana son Hassan da Husaini, kana son Abu Huraira, kana son matan manzon Allah. Ka bayyana son su, kar ka ɓoye, ce a'a mu ba ma zagin kowa. To kaji, eh, fa innahum ko ahl ayatil mubahala wal mawadda, su ne su iyalan gidan annabi, su ne ayatan ta'alau na dawa abana'ana wa abana'akum wa nisa'ana, wannan ayatul mubahala ko su ne ƴaƴan wannan aya, kuma su ne ƴaƴan wannan aya da aka ce illal mawaddata fil qurba wa tatahir, da aka ce inna ma yuridullahu li yudhiba ankum rijsa ahlil baiti wa yutahhirakum, iyalan gidan annabi ne. Wa ahlul manaqibi ko aljamma, su ne ma'abutan daraja mai girma, wal fadl shahir, da kuma falala wadda take shahararra. To za a yi haƙuri mu tsaya a nan idan Allah ya so saboda wasu dalilai. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.